mushrikan farkon waɗanda Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikinsu ta fi sauƙi bisa ga shirkan mutanen zamaninmu, cewa da zamanin shi shi Muhammad bin Abdul Wahhab. Wannan magana ƙwarai taka ba da mamaki, sai dai ga mutumin da ya lura yadda al'amuran suke tahiya zai gane tabbas wannan magana gaskiya ce. Shirkan mutanen farko ta fi mutanen yau, ballai ma a ce yau ɗin ga ba yau ta su Muhammad bin Abdul Wahhab ba. To shirkan mutanen farko ta yi sauƙi bisa ga shirkarsu. ‘Yan uwa musulmi, ku sani shirkan mutanen farko waɗancan waɗanda manzon Allah ya yaƙe su, su Abu Jahali, su Abu Lahabi, su Walidu bin al-Mughira da sauran manya-manyan jigajigan mushrikai, shirka su ta fi sauƙi bisa ga shirkan mutanen namu. Wannan ko saboda al'amura guda biyu. Ɗaya daga cikinsu, su na farko mushrikan farko ba su yin shirka, ba su kiran mala'iku su tara su da Allah, ba su kiran waliyai a matsayin Allah, ba su kiran gumaka suna haɗa su da Allah, sai lokacin da suke zaune lafiya, sai lokacin da bala'i bai zo ba. Amma lokacin da duk tsanani ya zo da bala'i ya zo, to sai su tsarkake Allah da kira. Za su bar gumakansu da waliyansu da annabawa da suke kira da mala'iku, sai su koma ga Allah. Wannan ko Allah ne ya ba mu labarin haka da kanshi. Allah ce idan cuta ta shafe su a cikin gulbi, sun shiga cikin gulbi suna ganin ga bala'i nan tahe, ga gulbi nan ruwa suna tozaye suna hawa, ga su cikin jirgi iska na kaɗawa, suna ganin ga mutuwa nan ga fili. Duk waɗanda suka kira waɗanda ba Allah ba, Allah ce za su ɓace masu. Ba wanda suke kira in ba Allah ba. Ashe kaga sun san shirkar da lokacin da suka yi shirka da Allah, sun san lokacin da abin ya yi ƙarfin kowa in ba Allah ba, sai su koma ga Allah. Ashe kaga mushrikan da sun yi mushrikan yanzu sanin Allah. Lokacin da Allah ya tserar da su sun ka hita daga cikin ruwa, kuma wannan lokaci sai ku kau da kai. Lokacin nan za su barin Allah, lokacin nan za su dawo ga allolinsu, lokacin nan za su dawo ga waliyansu. Allah ce kai, amma mutum ya zama mai yawan butulci. Mutum akwai butulci gare. Ka ga bala'i ka manta da kowa ka koma ga Allah, in Allah ya jaye bala'in kuma ka koma zuwa ga waɗanda kake bauta ma. Wannan iyaka butulci kenan. Da cewa da Allah ya yi, ka ce, ku ban labari, in azabar Allah ya zo muku ko kuma alƙiyama ta zo, shin wannan lokacin wani Allah za ku kira? In kan kun zama masu gaskiya, waɗanda kuka kira sun cancanci kira, ai su ya kamata ku kira. In alƙiyama ta zo, ko wani babban bala'i ya zo, ko wata babban azaba ta zo, shin wannan lokaci Shehu Tijjani za ku kira? Sheikh Usmanu za ku kira? Sheikh Abdullahi za ku kira? Muhammadu Bello za ku kira? Annabi Isa ne za ku kira, ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko mala'ika Jibril, ko mala'ika Israfil, kowa za ku kira? Ko kuma wata hubbari za ku kira? Shin wani Allah ne za ku kira idan bala'i da azaba suka zo?
Allah ya ce a'a, shi dai ɗin ne Allah za ku kira, shi dai na za ku kira. In kun ka kira shi sai ya kuranye abin nan da kun ka kira shi zuwa ga kuranye shi, in ya ga dama sai ya kuranye muku, sai ku manta da abin da kuke tarawa da Allah, ku yi batunsu. Kaga wannan Allah ya ba da labari da kai ne. Wannan aya tana nuna shirkan mutanen farko ta fi shirkan mutanen yanzu sauƙi. Ba in sun ga bala'i suna komawa ga Allah ba? Da cewar da Allah ya yi, shin idan musiba ta samu mutum, musiba, cuta, rashin lafiya, tsananin bala'i ya zo ma mutum, sai ka je yana ta kiran Allah, yana ta komawa zuwa ga Allah. Idan bala'i ya zo mai tsanani sai mutum ya koma ga Allah. Duk wannan ana magana akan waɗancan mushrikan na farko ne. Sannan idan sun ka shiga cikin gulbi, suka ga ruwa suna tozaye, suna tasowa, iska na kaɗawa, suna ganin jirgin su zai kihe cikin ruwa, suna ganin taguwar ruwa tana tashi kamar ainihin kamar manya-manyan duwatsu, sai su kira Allah, kuma suna tsarkake kira ga Allah shi kadai, sai su manta da kowa. Yanzu an watsar da kowa sai dai Allah, wagga ta ƙarfin kowa in ba Allah ba. To ashe kaga su mushrikan farko sun san musibar da ta fi ƙarfin kowa sai Allah, sai a dawo mishi. Amma mushrikin yau duk bala'in da ya same shi yana iya kiran wani Allah. To wanda ya fahimci wagga matsala wadda Allah ya bayyana ta cikin littafin shi baro-baro, wacce matsala ce? Cewa mushrikan nan da manzon Allah ya yaƙe su suna kiran Allah kuma suna kiran wani Allah, amma yaushe? In ana zaune lafiya. In ana zaune lafiya suka shirka. Amma a cikin bala'i in ya zo da tsanani ba su kiran kowa in ba Allah ba, sun fita batun kowa sun kama Allah shi kadai, sai su manci allolinsu. To wanda duk ya lura da wannan zai gane bambancin da akwai tsakanin shirkan mutanen zamaninmu na yau da mutanen farko, mushrikan farko. Ashe shirkan mutanen farko ta fi sauƙi bisa ga shirkan mutanen yanzu. Jama'a kun fahimci wannan? Shirkan mutanen farko waɗancan da annabi ya yaƙa, mushrikan can masu alfahari da Lata da Uzza da Manata, shirkar su ta fi sauƙi bisa ga shirkan mutanen yau. Shirkan mutanen yau ta fi tsanani bisa ga tasu. Ina ganin kuna iya fahimtar wannan. Yan musulmi, al'amari na biyu wanda ka sa mu gane shirkan mutanen farko ta fi sauƙi, waɗancan da manzo Allah ya yaƙa ta fi sauƙi bisa ga shirkan mutanen yau, cewa su na farko suna kira tare da Allah, mutanen da suka kira tare da Allah mutanen kirki ne. Mutanen da mushrikan farko ka kira suna haɗa su da Allah mutanen kirki ne, mutanen ƙwarai, ba 'yan iska na ba, ba tatattun shaguna ba, mutanen ƙwarai ne, mutanen ƙwarai ne suke kira. Don kun ga duk mushrikin da ka kira Annabi Isa mutumin ƙwarai ya kira ko mutumin banza? Da masu kiran Uzairu duk mutanen ƙwarai suke kira, da masu kiran mala'iku duk mutanen ƙwarai suke kira. To mushrikan harko waɗanda suke kira suna haɗa su da Allah na ƙwarai ne, in ma su zan annabawa ko kuma su zan waliyai ko kuma su zan mala'iku, kaga duk mutanen kirki ne. Ko kuma su ɗora kiran duwar watsu ko itatuwa, su Lata da Manata da Uzza, su kira wasu duwar watsu ko wasu itatuwa ko wasu duwar watsu.
Waɗanda suke duwatsun nan ko itatuwan nan masu da'a ga Allah na, ba masu saba ma Allah. Kun ga babu wani icce da ka saba ma Allah cikin itace, ko wani dutse da ke saba ma Allah. Ba masu saba ma Allah suke kira ba. Amma mutanen yau, mushrikan yau fa, suna kira haɗawa da Allah. Waɗanda suke kira suna haɗa su da Allah. Wasu mutane da sun yi kowa zama fasikai, kafirai. Waɗanda suka haɗawa da Allah, waɗanda sun kai kowa zama fasikai ne. Har gare su suke koyon fasikanci, gare su suke koyon sata, gare su suke koyon zina, duk shashanci gare su suke koyo. Kuma waɗanda su suke tara su da Allah ne. Suna hakaitowa fajiranci daga gare su, suna hakaito zina, suna hakaito sata, suna hakaito barin sallah. In shehi ya gunguma sai ya aji sallah. Dama Allah ya ce wa aqimi salata da zikiri, ai dan zikiri aka sallah. Mu da a cikin zikiri ko yaushe ba sai mun yi sallah ba. Dan banza, wai ba sai ya sallah ba. To waɗanga da ka aji sallah in sun ka hamshaga, wai su ne suke kira. Mai barin sallah, mai ganin ba dole sai ya sallah ba, mai ganin shan giya da zina ba zina bace, ba shan giya bace, ba lahina ba. An kai wurin da laihi ya ɗauke gare su ko da sun yi waɗannan abubuwan. Irin suna suke kira, suna suke tarawa da Allah. To ashe waɗanda suke itiƙadi ga mutumin ƙwarai ko ga wanda bai saɓon Allah kamar duci ko icce, ai shirka ta tahi sauƙi daga wanda ana ganin fasikancin shi da ɓarnar shiga hili har ma bayyane bayyane. In ka yi amarya sai ka kai ta wurin shehi ta sati ɗaya saboda a ɗebe mata gashin munkiri. Kuma kai har murna haka a ce kai mata ka wurin shehi, murna kake yi a sa mata albarka. To a ɗauka ga aikomi da ita, ta zauna gidan shehi ta nemi hidima kwana ɗaya, sati ɗaya, alkhairi ne gayyayi komi da ita. Zaman ta wurin shi daidai ne, a ɗauka hidima ta kai mai don ta samu albarka. Manzo Allah ya taɓa cewa ne kai matar shi gida ne kuma magabata na kirki. To idan ka tabbata waɗancan da manzon Allah ya yaƙe su sun yi ingancin hankula, sun yi sauƙin shirka daga waɗanga mushrikai na yanzu. Sannan suna da wata shubha. Mecece shubha? Wai abin da suke cewa, waɗannan da Alƙur'ani ya sauko a cikinsu, ayoyin ga da ke faɗa akan shirka, waɗanda sun ka sauko a kansu, ai waɗannan ba su kalmar shahada. Muku kullum cikin kalmar shahada muke, kaji banza. Wai waɗancan da ayoyi sun ka sauko a kansu na shirka, ai ba su kalmar shahada. Mu ko muna cikin kalmar shahada koyaushe. Sannan su suna ƙaryata manzon Allah, mu ko ba mu taɓa cewa mun ƙaryata manzon Allah ba. Kaji cikin shubhoyinsu. Suna kuma su waɗancan suna ƙaryata Alƙur'ani, su Abu Jahali, su Abu Lahab da sauransu suna ƙaryata Alƙur'ani, amma mu ba mu ƙaryata Alƙur'ani. Kuma suna musun tashin alkiyama, mu ba musun tashin alkiyama. Wagga wata shubha ta gare su, wai da wannan shubha suke ganin bai kamata a jehe su da shirka ba. To kai wanda ke wannan har yake tunanin wai bai kamata a jehe shi da shirka ba. Malam Idris Abdulaziz, na saurari wani babban mushriki mahaukaci da Allah bai bashi hankali ba. Abin da yake cewa wai yana kira ga 'yan uwa ne 'yan bid'a. Ba 'yan bid'a ya kira sunansu ba, ya kira su da sunan jama'a ce. Ga wanda ya nema ma Idris Abdul Gaffar gafara, ga kowa ce Allah ji kanshi. Idris Abdul Aziz, ga wanda ya ce Allah ya ji kanshi. Kuskure ne ka ce Allah ya ji kanshi. Kun san dalili? Ya ce abin da ya sa ko ya mutu yana ɓacin shehi, wanda yake shehi ya ce Duk wanda ya ɓace shi ya mutu bai tuba ba, ya mutu kafiri. To kafiri za ka roƙa magafara? Don haka yana kira zuwa ga 'yan uwa ne 'yan bid'a, ga wanda ya ce Allah ya gafarta ma Idris Abdulaziz, ga wanda ya roƙa mai gafara. To wanga ai wani babban alkhairi ne. Akwai shari ciki cewa ga mushriki ya roƙa ma Idris Abdulaziz gafara? Don mi? Wa ma du'aul kafirina illa fi dalalin. Karba addu'a mushriki akai. Don haka mu ma mun ce ga wanda dan mushrikin da ya kuskura ya ce Allah ya gafarta ma Idris Abdulaziz, gan mushrikin da ya kuskura ya ce haka nan, kuma ƙwace Allah ya gafarta ma Idris Abdulaziz cikin mushrikai, mu ba mu yaye ba. Rashin yin addu'a ka gare shi shi ya alkhairi. In kana iyawa ka ce Allah ya kai shi wuta. Ni in Allah ya kawo mutuwa ta, duk mushrikin da ya ce Allah ya gafarta ma Lukuwa, Allah ya ɗebe mai albarka, ɗebe mai albarka. In ka ce Allah ya gafarta min, ɓaci na na haka. Tunda Allah ya faɗi bai karɓa addu'ar mushriki, to ni nake da addu'ar mushriki. To ko kuna musu ga shirkar su? Ku karanta tarihi na musulunci gaba ɗaya kaf, tun sadda aka fara shirka lokacin mutanen Annabi Nuhu, ko tun daga mutanen Annabi Nuhu da aka fara shirka har zuwa yau, kun samu mushirkancin da ya kai ga mushirkancin waɗannan mushrikan? Kun samu kafircin da ya kai ga kafircin su? Allah da ya saukar da qul huwallahu ahad, suratul ikhlas, me Allah ya fara faɗa? Lam yalid wa lam yulad. Allah bai haihu ba. Ita an matsalar da aka yi ta gwagwarmaya a kanta, don haka Allah ya fara da ita. Ku karanta tafsirin Diya'u Ta'wil. Saboda ita wagga ta biyu wa lam yulad, ba a samu wani nau'in mushrikai da kafirai waɗanda suka taɓa cewa an haifi Allah ba. Ko kun taɓa samu? Cikin nau'o'in kafiran da aka yi, Yahudu, Nasara da sauran mushrikan duniya baki ɗaya, tun da farkon mushrikai har zuwa yau, kun taɓa samun wanda ya ce Allah haihuwa shi aka yi? To amma su waɗanga ‘yan bid'a me suka ce? Lam yalid wa lam yulad, kaji Shehu Barhama shi an lam yalid wa lam yulad. Sannan suka yi waƙa, baba uban Allah in yasi, baba uban Allah in yasi. Kaga Allah na da uba a wurinsu. To ku haɗa mini wani mushriki da ya kai shirka su. Wace aya ta shirka za a azama wani mushriki wanda ba aza musu ba? Ko ba a aza musu ba, ya kamata su azama kansu. Da duk kaji ayi maganar mushriki cikin Alkur'ani, to ka azama kanka ita, ya fi maka hutawa da ka tsaya kare kare. Saboda haka ba ku kuka ce gan mushriki ya roƙan ma Idris Abdul Aziz gafara ba, mu muka ce ga mushrikin da ya roƙa mai gafara, don mun san ko ya roƙa aikin banza ne. Sannan mu masu da'awar sunna, Ahlus sunna wal jama'a, kai mu wallahi da mun gane ka ka ƙulla kana maja da mushrikai, da mun gane ka ka karkata zuwa ga 'yan bid'a da mushrikai, wallahi mun yafe ka. Mu mun yafe ka. Don in kana da aƙida ta salaf, in kana da aƙida ta sahaba annabi, ba ka karkata zuwa ga mushrikai, ba ka karkata zuwa ga 'yan bid'a. Wani cikin malaman suna magabata ce duk wanda ya aurar da wadda yake wakilci, ya aurar da ita ga ɗan bid'a, ya yanke zumunta da ita, ya halaka ta. Don haka mu ba ɗan bid'a, da mun ga ka ƙulla ƙawance da 'yan bid'a, mu fa mun yahe ka, ba namu kake ba. Gakka yi zaton cewa namu kake. In dai ka ƙulla ƙawance da 'yan bid'a, to tafi can. In ka ƙulla ƙawance da mushrikai, to tafi can, kai da su, ba mu tare da kai, mun barka. Yadda kaga bai dace ka tayi tare da mu ba, Amma kana iya ƙawance, kana iya maja da mushrikai, kana iya ƙawance da mushrikai, kana iya ƙawance da 'yan bid'a, komi harkokinsu ana ganin ka cikinsu, amma ka guje mu, to ka tahi ka yi ta gudun mu, ba mu tare da kai, kuma ba mu son kusanto mu. Ka yi ta tafiya. Yadda ka bi mushrikai bi su, yadda ka bi 'yan bid'a bi su, mu ba mu tare da kai, kuma ba mu son ma ka liƙa kanka gare mu. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Kuna buƙata ga wanda ya karkata zuwa ga 'yan bid'a? Kuna buƙata zuwa ga wanda ya karkata zuwa ga mushrikai? Me zai ƙara ku da shi? Bai ƙara mu da komi. In ma yana cikin mu, bai ƙara mu na komi in ba rauni ba. Lalaci ɗaya ke ƙara muna. Don haka duk wanda ya zaɓi mushrikai bisa gare mu, ko ya zaɓi 'yan bid'a bisa gare mu, sai mu ce mai fasuhukan fasuhukan, a tafi, a tafi, a tafi, ya ishe mu, ba mu da buƙata. Don haka ka sani, duk lokacin da kaga kana buƙatar ka bar mu ka bi 'yan bid'a, to ƙofa buɗe take, bi su. Duk lokacin da kaga kana buƙatar ka bi mushrikai ka bi mu, ƙofa na buɗe, bi su. Mu ko ka bar mu, kaga ya Allah zai muna. Wallahi ku duba ku gani inda aka fito. Wane ne kun kaga izala ta kora bai lalace ba? Mu ɗai izala ta kora, kuma korarta ta zama alkhairi gare mu. Ko wasu yan izala ta kore su, sai su samu wasu sunnoni na annabi suna zagi, tunda wai yan izala kai su. To mu karawa mun kai bisa ga na yan izalar. Wata sunna da ta yi ƙarfin yan izala ita mun ka ɗauko. Ba baya mun kai ba, gaba mun kai, kuma mun tafi, sai dai yan izala su biyo mu baya. Don haka mu ɗai izala ta kora ban mu yi baya ba, mun kai gaba. Kuma ku duba ku gani, duk waɗanda izala ta kora, ku ga yadda sun koma. Ku duba ku ga yadda sun koma. Amma mu sai dai abin da ya gaba. Sunna sai dai ta ƙara ƙarfi. Tauhidi ƙarfi yake ƙarawa. Aƙida ita muke karantar da mutane mu dare da rana, aƙida ta salaf. Don haka har yanzu ƙofa na buɗe, duk mai son ya bi su ya bi su. Mutum nawa sun ka tafi ba su rage ma da'awar mu komi ba. Allah ya mai da su kamar ma ba a yi su ba, sai labari an ɗauko a ɗauko maganar su. Saboda me? Saboda Allah shi an riƙe da da'awar shi. Wannan da'awar da muke akan ta da'awa ce ta Allah, tafiya ce ta ainihin sunna wadda ba wanda a ɗauki da ita in ba Allah ba, kuma Allah ba zai barta ta lalace ba, Allah ba zai barta ta samu matsala ba. Insha Allah kullum Allah zai ƙara ƙarfafa ta. Muna roƙon Allah ka ƙara ƙarfafa wannan da'awa, ka ƙara tabbatar da dugaduganmu a kanta, ka ƙara kahe muna dugaduganmu a kanta. Kuma duk wanda ya tafi ya ga yana iya kare ta, Allah muna roƙonka, Allah ka kare shi bai kare ta ba. Kuma Allah ka gurguntar da shi. Duk wanda ka son ya gurguntar da wagga ta, ya Allah gurgunta shi. Allah ka wulakantar da shi. Allah ka saukar da musiba tare da shi. Allah ka sa ya dawo kowa, hatta da yan bid'a san ba mutumin kirki na ba. Don ko dan bid'a ya ga kasu ko Ahlus sunna ka bi shi, ya san kai lalatacce ne. Ko dan bid'a. Allah shirya da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. Wa kun ji wata magana da wani mushriki ka faɗi cewa wallahi tallahi Idris Abdul Aziz rat talata ya mutu. To wai musulmi bai mutu a rat talata? Cewa an kai musulmi bai mutu a rat talata, annabi ya atani ya mutu. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? To cewa an kai duk wanda an musulmi dole sai ya mutu ran juma'a ko daren juma'a. To a ɗauki bai mutu da daren juma'a ɗin ba, to musulmi nawa abba su mutu daren juma'a ba ko ran juma'a ba? Duk suna wuta. Ina magana banza ta rashin ta faɗi ce. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة.
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، اعلموا أن شرك الأولين الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أخف من شرك أهل زماننا، وذلك بأمرين: أحدهما أن الأولين لا يشركون ولا يدعون الملائكة ولا الأولياء ولا أوثان مع الله إلا في الرخاء، وأما في الشدة فيخلصون لله الدعاء، كما قال تعالى: وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. وقوله تعالى: قل أرأيتم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون به. وقوله: وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه. وقوله: وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين. فمن فهم هذه المسألة التي وضحها الله في كتابه، وهي أن المشركين الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعون الله ويدعون غيره في الرخاء، وأما في الضراء والشدة فلا يدعون إلا الله وحده وينسون آلهتهم. تبين له الفرق بين شرك أهل زماننا وشرك الأولين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن الأمر الثاني أن الأولين يدعون مع الله أناسا مقربين عند الله، إما أنبياء وإما أولياء أو ملائكة، أو يدعون أشجارا أو أحجارا مطيعة لله ليست عاصية. وأهل زماننا يدعون مع الله أناسا من أفسق الفاسقين، والذين يدعونهم هم الذين يحكون عنهم الفجور من الزنا والسرقة وترك الصلاة وغير ذلك. والذين يعتقدون في الصلاح أو الذين لا يعصي مثل الخشب والحجر أهون ممن يشاهد فسقه وفساده ويشهد به. وإذا تحققت أن الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أصح عقولا وأخف شركا من هؤلاء، ولهم شبهة هي أنهم يقولون إن الذين نزل فيهم القرآن لا يشهدون أن لا إله إلا الله ولا يكذبون الرسول ويكذبون القرآن وينكرون البأس.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.